Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muna nan dai a Gudulley Farms kamar yadda muka saba. A yau dai muna shirin shuka dankalin Turawa ne, wato Irish potato. Kowa dai yanzu ya san yadda komai ya tsada, yadda kuma shi dankalin Turawan ya yi tsada. Yanzu gaskiya in ba wani da wani ba ma, sayan dankalin Turawa gaskiya da wahala saboda tsadarsa. So noma ya sauwaƙa ma mutum ya shuka abin shi, ya ci abin shi ba tare da wani zuwa kashin kuɗi ba. To yau dai ga mu ga rootstock ɗinmu na dankalin Turawa da za mu shuka. Kuma wannan shukar da za mu yi, za mu yi ne a leda. Waɗanda suke da experience ɗin noma za su san dalilin da yasa ake noma a leda, ake shuka a leda. Waɗanda kuma ba su da experience za su yi ta wondering, a'a, leda kuma ya za a yi kuma a yi shuka a leda? To akwai dalilai da suke sa a yi shuka a leda. Ɗaya daga cikinsu shine idan mutum baya da wurin shuka, kamar misali gidanka duk siminti ne, to sai aka zo da wannan yayin na zamani, sai ka shuka, ka samu ƙasarka mai kyau wadda take da kyan shuka, sai ka ɗuɗɗura ta a leda ko kuma ka ɗuɗɗura a buhu. Yawa, sai ka shuka abinka. Ko kuma ƙila wurin da kake da ƙasar shuka, maybe ƙasar bata da kyau, bata ɗaukar shuka, to shine sai ka samu ƙasa mai kyau ka ɗuɗɗura a buhu ko leda, sai ka zo ka shuka. To yau dai dankalin Turawa ne za mu shuka kuma a leda. Da dama mutane sun san akan shuka a leda ne a cire daga baya a yi da shi. To shi wannan a leda za mu shuka su, a leda za mu girmar da su, kuma a hakan za mu bar su har mu kai ga girbin su. To ga su kamar haka. Akan iri, yadda ake irin dankalin Turawa, akan sami dankali ne sai a ɗan bashi ya jima a je har sai ya fara tsirowa. To idan ya fara tsirowa haka, to shine sai a zo fa sai a daddasa shi a kowane leda. Wannan kowane leda nan zai ɗauki guda uku. A haka kenan za mu sassaka su. Kowane leda zai ɗauki guda uku. Wannan ƙwara ukun da kuke gani ƙanana, idan suka yi da kyau, aka rene su da kyau, sai ya baka kowane leda a nan zai baka kusan dankali guda 10 a ciki, idan ya da kyau, ka iya kula da shi da kyau. So yau abin da muke yi kenan a Gudulley Farms. Za mu daddasa su kamar haka, za mu sassaka su a ciki, sai kuma mu zo mu rufe da ƙasa, sannan sai mu yi ban ruwa, sai mu basu mu ci gaba da renon su, mu ci gaba da kula da su da sa taki har zuwa girman su. Idan kuna bin pejin mu, shafin mu kenan na Gudulley Farms a Facebook da Instagram, duk za ku ga yadda za ta kaya daga renon.